Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. A inuwa Amma ta je ta zaunar da shi a kan tabarma. Har zuwa lokacin kukan yake yi sosai, Amma ta yi min alama da hannu in ba su guri. Na koma gefe na rakuɓe na rafka uban tagumi. Kukan nake rerawa. Ma'azam ya ɗauki kimanin kusan awa ɗaya yana faman sheƙa kuka. Amma ta zo ta zauna kusa da shi ta dafa kafaɗarsa tana rarrashinsa tana ba shi haƙuri. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina gabatar muku da waƙa ta mai taken Uwar Ɗakina. Ina neman haɗin kanku da goyon bayanku a wannan waƙa. Ina so ku je a ƙarƙashin description ɗinmu za ku ga link ɗin wannan bidiyo, ko kuma ku duba a ƙarshen wannan faifan littafi. Zan saka muku hoton wannan bidiyo. Ina buƙatar ku taimaka ku yi wa wannan bidiyo comment da kuma liking da sharing. Mun san ba zai gagara ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Makutar MK da na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Bako ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Amma ta ci gaba da rarrashin Ma'azam tare da bashi haƙuri, sannan kuma tana ƙarfafa shi akan yi wa mahaifiyar tasa addu'a. Inda Amma ta ci gaba da cewa, insha Allahu mahaifiyarka tana cikin gata wanda ya fi na nan duniya, musamman ma idan ka yi la'akari da irin mutuwar da ta yi. Mahaifiyarka mace ce mai kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye. A lokacin ne Amma ta dube ni tare da faɗin, Maryam, ba ni ruwa da farasitamol in ba shi ya sha. Ma'azam ya ci gaba da magana, Mama, a lokacin da mahaifiyata ta rasu ban iya yin kuka ba sam, har aka yi mata wanka aka shirya ta, da ni ne aka kama ta aka saka ta a cikin kabarinta. Kowa sai bani haƙuri yake yi, ana bani shawara kada in yi kuka, in yi mata addu'a. Ni kuwa ban yi kukan ba, haka na ci gaba da yi mata addu'o'i. Amma sai nake ganin kamar wani mummunan mafarki nake yi, zan iya farkawa nan da wani ɗan lokaci kaɗan. Bayan an share makoki, mutanen da suka yi mani kara suka watse, ‘yan uwa da abokan arziki da maƙwabta. Sai na sake na dawo tan tagaryar maraya. Abokin babana wanda ya samar mani aiki a Kaduna shine ya yi ta rarrashina a kan in koma kan aikina. Ya so ma in koma gidansa da zama, na ce masa ba zan iya ba. San ba zan iya barin ɗakin da mahaifiyata ta rasu a ciki ba, duk da haya ne, zan ci gaba da zama a ciki. Shine na ci gaba da zama a wannan ɗaki ina biyan haya. Ina yin kukan zuci tare da yi mata addu'o'i, ina kuma tafiya gurin aikina. Duk lokacin da na karɓi albashina, sai in cire kuɗin daga banki. In dawo da su gida in zuba su a cikin wata jaka ta mamana. 10,000 kawai nake iya ɗauka domin buƙatun kaina. Kuɗin da nake ajiyewa ko in yi mata sadaka ko kuma wani ɗan ɗinki idan na tashi zan yi bisa ra'ayin kaina. A haka na shafe tsawon kimanin shekara guda da rashin mahaifiyata, uwata mai suna, mai yi mani addu'a, mai kuma tattalina a koda yaushe.
Mu'azzam ya sake fashewa da kuka a wannan karo, amma ita ma kukan take yi, haka ni ma kukan nake yi. Amma ce kaɗai ta ƙarfin halin rarrashinmu a wannan lokaci. Kiran sallar azahar shine ya kawo mana sassauci. Amma ta ce masa ya shiga ɗakin su Muhammadu ya sallah. Na bashi buta tare da nuna masa banɗaki. Ya idar da sallar yana zaune a kan sallaya. Na shiga ɗakin tare da sallama. Ya amsa muryarsa can ƙasa-ƙasa domin muryarsa ta disashe saboda kuka. Na ce da Mu'azzam, bari na kawo maka abinci, kada ka fito. Ya girgiza min kai tare da faɗin bana jin yunwa. Amma ce ta leƙo tana tambaya ta, kin kawo masa abincin? Na ce da Amma ya ce mini wai ya ƙoshi baya jin yunwa. Amma ta dube shi ya riƙe kanshi. Ta sake dubana tare da faɗin, fito ki bashi wuri. Ina zaton kansa ne yake ciwo. Amma ta dube shi tare da faɗin, ka kwanta, ƙila za ka iya samun sauƙi idan ka ɗan samu bacci kafin la'asar. Ya ɗago ya dube ta, to, har yanzu idanunsa akwai hawaye, muka fita muka bashi guri. Jifa-jifa ina leƙowa zuwa gurinsa. A duk lokacin da na leƙo zan tarar da shi a kwance, amma ban sani ba ko baccin yake yi. Bai tashi fitowa ba dai har zuwa ƙarfe 3:30 sannan ya fito daga ɗakin. Ina ɗaki na ji yana faɗa ma Amma ya ɗan sami bacci, ya sami sauƙin ciwon kan da yake damunsa. Na kawo masa abinci ya ce min a'a, ruwa kawai zai iya sha. Na ɗaga ido na dube shi, ka yi haƙuri, na sa duk hankalinka ya tashi. Ya ɗaga ido ya dube ni tare da faɗin, na ɗan samu rahama sakamakon kukan da na yi sosai. Kin san tun da mama ta rasu ban taɓa yin kuka ba sai yau. Yau da na yi kukan sosai na ji wani abu da ya tokare ni tun lokacin da na ga gawar mama, sai yau na ji ya ɗan sassauta min a cikin ƙahon zuciyata. Amma da ke tsaye a kusa da ƙofar ɗakinta ta ce, shi yasa na ce mata ta barka kai kukan, za ka iya samun sauƙin abin da yake damunka. Ma'azam ya ce, na gode da kulawa mama, ni zan zo in tafi gida. Amma ta dube shi tare da tambayarsa, za ka iya tafiya Ibrahim? Ma'azam ya amsa mata, zan je in yi wanka ne, ina da wasu ayyuka na ofis. Amma ta ce, to bari in zuba maka abinci ka tafi da shi. Ma'azam bai ce komai ba, sannan Amma ta shiga kicin. Ya ɗaga ido ya dube ni tare da tambayata, kin amince ba ni da kowa, kuma kin yarda zai wuya a bani aurenki? Na sake ce masa, ai kana da baba a raye. Da sauri na ga ya ɗaga ido ya dube ni, ransa ya sake ɓaci. Ya ce mani, na fuskanci kamar baki fahimci labarin da na ɗau lokaci ina baki ba. Da sauri na ji ƙirjina ya buga, gabana wata iriyar muguwar faɗuwa. Na ce masa na fahimta. Ma'azam ya dube ni ya ce, to bari in tambaye ki, ya dace in ci gaba da kiransa babana idan kika yi la'akari da irin abubuwan da ya mana ni da mahaifiyata? A lokacin amsar da zuciyata take ganin ya dace in bashi ita ce eh, amma saboda ina buƙatar in faranta masa sai na ce masa a'a. Sai na ji Mu'azzam ya sauke wata ajiyar zuciya sannan ya ce mani, dama ya dace wadda za ta aure ni ta zama ta fahimce ni. Wannan amsar da kika bani sai kika sa na tuna wata fira da muka yi da mahaifiyata ta ƙarshe a ranar da za ta rasu da safe. Na ce ma mahaifiyata jiya na ga alert na kuɗin albashin aikina. Yau idan na je aiki zan ciro su in taho miki da su gaba ɗaya, ko kuma in ciro su in shiga kasuwa in kaso miki su gaba ɗaya. Ina faɗawa mahaifiyata haka sai ta yi wata 'yar dariya sannan ta ce mini, ba haka ya kamata kai ba. Ya kamata ina ganin mu shiga adashi na 10,000 10,000, kaga idan an kwashe sai ka sai fili. A hankali sai ka soma ginawa, idan ka kammala sai ka aure, ka auro mana wadda za ta haifar mani takwarori. Na ce mata, mama ni fa na gaya miki kafin na yi aure sai kin sha gata na, kuma ni ina ganin ma zai wuya na yi aure. Irin yadda nake jin labarin yadda ake rigima tsakanin mata da uwar miji. Kuma wani babban abin mamaki har yanzu an kasa gano mai laifi a cikinsu.
Mama ta sake saka 'yar dariya tare da faɗin, wannan ba zai zama uzuri da zai hana ka yin aure ba. Matsawar baka saka buri ko kuma buƙata ko ruɗi na duniya wajen nemo uwar 'ya'yanka ba. Na cewa mama, to ta ya kamata in yi idan zan nemo miki sirka? Sai na ga mama ta gyara zama, sannan ta ci gaba da magana ta ce mani, abin da ya kamata ka fara dubawa wajen neman matar da za ka aura, abu na farko ka fara duba gidansu. Wace irin tarbiyya suke da ita a gidan da yarinyar ta fito? Mu'azzam, kada ka kuskura ka duba kyau a matar da za ka aura, domin idan kyau yayi yawa ana iya samun matsala. Ba duka mata masu kyau ba ne suke iya tsare amanar mazajensu a wannan zamani. Da yawan mata masu kyau sukan maida kyansu abin buri da kuma kwaɗayi da ruɗi na duniya. A inda wasu ƙazaman mazaje a waje suke yaudararsu da ruɗarsu da abin duniya. Musamman ma idan sun fuskanci mazajen matan ba masu kuɗi ba ne, sukan yi amfani da wannan dama wajen cin zarafin auren nasu. Don haka ina baka shawara ka nemi matarka 'yar daidai a kyau, natsatsiya a tafiya. Matarka Mu'azzam ta kasance natsatsiya a magana, natsatsiya a ciwo. Lallai zan so matarka ta kasance natsatsiya a fishi. Haka ina da buƙatar matarka ta kasance mai natsuwa a murna kuma ta kasance mai ilimi dukka guda biyun. Haƙiƙa idan har matarka ta kasance haka, za ka ji daɗin zama da ita kuma za ta tarbiyyantar da yaranka. Gurin iliminsu ma ina zaton ba za ka sami matsala ba. Kuma ina maka fatan ka sami wadda ta iya abinci domin kada ka sha wahala wurin cin abincin gidanka. Na tabbatar da cewa baka wasa da cikinka. Mama tana gama faɗin haka na sa dariya, na ce, to ta ina duk zan gane mace mai waɗannan abubuwan, mama? Mama ta ce min, haba samari, ku ne fa 'yan zamani, to bari in baka satar amsa, tun daga nan ake gane mace mai tarbiyya da kuma natsuwa. Duk wata mace mai tarbiyya da natsuwa ba za ta kasance mai yawan ciye-ciye a kan titi ba. Haka kuma duk mace mai natsuwa ba za ta zama mai yawan gaida mutane a kan titi ba, ko da yaushe cikin natsuwa za ka ganta. Mama tana gama faɗin haka na ce mata, mama, sai kin haɗa da yi mani addu'a Allah ya datar da ni. Mama ta ce mani, kullum cikin yi maka addu'a nake, tashi ka tafi aiki kada ka makara. Ina roƙon Allah ya tsare min gabanka da bayanka, na yafe maka laifukan sarari da na ɓoye wanda ka aikata mini. A lokacin da mama ta yi mini wannan addu'ar ban ji komai ba a zuciyata domin kullum wannan addu'ar take yi mani. Na saba jin wannan addu'ar a bakinta, amma dai na taɓa tambayar ta wata rana me yasa take yawan cewa ta yafe mani. Ina jin tsoron kar ta mutu ta bar ni. Mama ta ce mini ba wani abu ba ne, yana da kyau iyaye su yawaita yi wa 'ya'yansu addu'a da kuma yawan yafiya domin addu'ar iyaye karɓaɓɓiya ce. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.